To jama'a masu kallon mu a daidai wannan yammaci na 22 ga watan tara na wannan shekara ta miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2022, kuma wanda shi ne dace da yammaci na 25 ko da shida ga watan Safar, wato watan biyu na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444. To barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato muku fitattun mutane ko kuma ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka shafi 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro, sarakuna da wato ƙungiyoyi da sauransu. Inda kuma mukan kawo wato maudu'i na musamman domin tattaunawa da bakon da muka gayyata, wala Allah don kai Najeriya zuwa tudun mun tsira. To kamar kullum tare da ni Umar Muhammad Gombe, a yau ma mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyi domin tattaunawa akan muhimmanci ko tasirin aikace-aikace na ƙungiyoyi da haɗin kan al'umma a Najeriya, musamman a ɓangaren arewaci. To amma kafin in bayyana muku bakon, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun a takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai in gabatar da bakon kana kuma mu nausa kai tsaye cikin shirin da izinin Allah. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, barkanmu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin tafiya hutun na bayyana muku maudu'in da za mu tattauna a wannan yammaci, wato akan abin da ya shafi tasiri da kuma muhimmanci na wato ƙungiyoyin haɗin kan al'umma a ƙasa. To don tattaunawa akan wannan batu mun gayyato shugaban ƙungiyar Abokan Liberty wato na tarayyar Najeriya, ko mu ce na arewacin Najeriya, wato Alhaji Sa'adu Umar Mai Magani, wanda kuma da shi za mu tattauna akan wannan maudu'i da izinin Allah. To Alhaji Sa'adu, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Umar, barka ka dai.
To madalla. Mun yi ta saka lokuta daban-daban. Allah bai kaddara shigowarka wannan zaure ba sai yau.
Na'am.
Haka ne. To farko mu fara duba tarihin tukun kafuwar ita wannan ƙungiya da kuka kira ta Abokan Liberty. Yaushe aka kafa ƙungiyar, kuma menene hikimar wato kafa ita ƙungiyar don ku zama abokan gidan talabijin da rediyo na Liberty? Na san kafin ita ƙungiyar kun yi fafutukan kungiyoyi da yawa, amma kafin mu je kan wancan ɓangare bari mu fara da ita wannan ƙungiyar.
To masha Allah, ita wannan ƙungiya ta Abokan Liberty an kafa ta ranar 10 ga watan Janairu na 2020, a kwata-kwata shekara 2 kenan, amma Cikin ikon Allah ƙungiyar ta kusa mamaye duk kusan ƙasa ko ma Afirka inda ake jin harshen Hausa za ka ji ɗuriyar ita wannan ƙungiya.
To, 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 na'am.
Dalilan kafa ta kuma ba wani abu ba ne, shine na farko muna mu'amala da kafafen yaɗa labarai, musamman ita kafar Liberty.
Mm.
Sai muka ga ana ta kiran waya, wasu suna ba da ra'ayoyi saɓanin yadda doka ta tanada.
Mm. To,
Za su yi tsokaci wanda a zahirance za ka ji cewar sun shiga haƙƙin wanda suka yi magana a kan shi, wanda ita ƙungiyar ne kaɗai za ta iya daidaita hakan.
eh, to,
Mu riƙa fitar da wani tsari na yadda za a riƙa ba da ra'ayi, idan kuma mutum ya taka doka mu kirawo shi mu ja mai kunne, in ta kai ta kawo har akwai ladabtarwa.
to, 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 na gane.
Wannan su ne dalilan kafa wannan ƙungiya, kuma ba shakka ƙungiyar ta taka rawa sosai matuƙa ganin irin yadda muke wayar da kawunan 'yan uwanmu matasa da kuma haɗin kanmu da kuma yanayin da ƙasar take ciki, yadda muke kiraye-kiraye ga gwamnati idan wani abu ya taso na ta ɗauki mataki.
Mm. Eh, na'am. To, eh, to akwai wata ƙungiyar makamanciyar wannan ta ma'abota kafafen yaɗa labarai, tana da alaƙa da wannan ko dai kowacce tafiyar ta daban?
Eh, tana da alaƙa da wannan matuƙa, domin ita kanta ƙungiyar ma'abota kafafen yaɗa labarai da farko mu ne da mu aka kafa ta, aka raɗa mata wannan suna na ma'abota, wanda kusan wanda da yake ciki ya daɗe ya san ni ne na raɗa wannan sunan.
Mm. Eh, suna to,
Ina alfahari da shi har gobe da cewar tana amsawa.
Allah sarki. Eh,
Amma a zahirance, a aikacance, sai dai mu ce ƙungiyoyi ne dukkanmu na haɗin kai, sabida wasu dalilai da muka dawo muka kafa wannan, wasu kuma sun kare mutuncin waccan suna tafiyar da ita akan yadda doka ta tanada.
eh, to, eh.
Wannan shine alaƙar mu tsakani.
To na to mu kalli waɗansu fafutuka da kuka yi na ba, shin baya ga shugabancin wannan ƙungiya da kake a yanzu, akwai wata ƙungiya da kake shugabanta koko kafin ita wannan akwai wasu ƙungiyoyi da ka yi fafutuka?
A ba shakka Haji Umar, a yanzu ma ban da wannan ƙungiyar akwai wata ƙungiyar da nake shugabanta.
Na
Akwai ƙungiyar haɗin kan Katsinawa mazauna Abuja, a wadda kuma ni nake jagoranta ita ƙungiyar.
Abuja, to,
Ita kuma ita dama ƙungiya an kafa ta ne akan manufofi ƙwara huɗu zuwa biyar.
eh,
Na farko, a haɗin kan Katsinawa. Na biyu, a kai ƙorafe-ƙorafen al'ummar jihar Katsina ga jagororinmu da ke wakiltar ma'ana.
eh, na, mm, eh,
Na uku, idan wani abu na murna ko na akasin haka ya samu ɗan uwanmu a je a yi tare.
ah, ta, eh,
Na huɗu kuma da kuma wayan kawunan mu kai ta hanyar da ya kamata a ce mun baro gidajenmu mun zo wani wuri da neman abinci, yanda za mu zauna ba tare da jawo ma kan matsalolin da za su shafi mu ba ko kuma su shafi wa'anda muke tare da su.
ah, ta, eh, eh, to.
Wa'annan su ne dalilan da aka kafa ita waccan ƙungiya a kanta.
To amma kun haɗa ce za a iya cewa ƙungiyar ta haɗa kan Katsinawa a cikin waɗannan ƙananan hukumomi shida da ake da su a nan babban birnin tarayya Abuja, ko akwai inda kuke da gibi?
Amma ba shakka Malam Umar, ita kanta ƙungiyar Katsina a kusan duka, ba ma local government ba, duk wasu garuruwa da ke yankin Abuja masu girma muna da mambobi, wasu wurin kuma muna da wakilai, sabida mun yi ƙoƙarin raba shugabancin ƙungiyar shiya-shiya ta yadda za mu kawo sauƙin tafiyar da ita.
To, eh, to, to, eh, na gani, to.
Wannan shine kaɗan daga cikin ita tsare-tsaren ƙungiyar.
To watakila za mu koma kan ita wannan ƙungiya ta Katsinawa ɗin a can in lokaci ya ba mu dama.
Na'am.
Amma yanzu mu dawo kan ita wannan ƙungiya ta Abokan Liberty.
Abokan Liberty. Na'am.
Ya aka yi ka zama shugaban ita wannan ƙungiya? Shin zaɓe aka yi ko ƙuri'a ko ya kuke yi wajen fidda tsarin shugabanci?
A farko da aka kafa ƙungiyar, sabida a bisa tsari na musulunci duk inda al'umma za su haɗu a kan wata tafiya wajibi ne su zaɓi shugaba domin tafiyar da wannan tafiyai.
Mm. Eh, haka ne. Mm. Haka ne.
Ta wannan hanyar ne a lokacin da aka kafa ƙungiyar, a wa'anda ke wurin suka nuna lalle-lalle sai in zama shugaban ita wannan ƙungiya ta Abokan Liberty.
To, eh,
Duk da a wannan lokacin gaskiya na nuna turjiya ta matuƙa saboda sanin nauyin da ke tattare da shugabanci da kuma ƙalubalen da za a fuskanta a tafiya irin tamu ta ƙungiyoyinmu na Hausa.
mm, mm, haka ne. Mm, mm,
Amma hakan bai sa na samu nasarar janyewa ba.
Har dai aka kai ga cewar eh, lalle an waye gari ni ne shugaban.
To.
Ta hakan ne kuma muke ta ƙoƙarin koyaushe ganin cewar yadda za mu haɗa kanmu da kuma waye mu al'umma da kai.
To.
Akwai tsare-tsare da dama wanda ƙungiyar take tafiya a kansu.
Mm.
Ba zan manta ba, a baya a ƙoƙarinmu na ba da gudunmawa wajen wayar da kai, akwai wani shirin drama da muka fara wanda ake sa a rediyo na su Liberty, wanda muka sa mai suna Mu Tare Mu Gyara.
Haka. Liberty ɗin. Oh, to, to. To.
Mu Tare Mu Gyara ɗin nan yana tsokaci a kan yanayin da matasa suka samu kansu ta hanyar shaye-shaye da kuma su magidanta yadda suke barin 'ya'ya su sangalce su zama wasu kala, ba mai iya ce masu abin nan.
To. Eh. To. To.
Idan kana da wadata za ka bar ɗanka ya zama wani kala a gari, duk wanda ya mai magana ya zama wani horo-horo ba yawwa.
Eh. Mm. Bai ganin kowa da gashi.
To haka muka yi ta ƙoƙarin nuna ma al'umma, kuma matuƙa shirin ya samu mabiya, ana bibiyar shirin sosai, har ana kiran mu ta jinjina mu akan irin yadda muke haka.
Mm. To, to. To gamin gambiza aka yi tsakanin ma'aikatan Liberty da ku 'ya'yan ƙungiya ko 'ya'yan ƙungiyar zalla suke shirya drama?
A gaskiya diraman nan 'ya'yan ƙungiya ne zalla suka ɗauki nauyinta, gudunmawa ne kawai daga ƙungiyar Abokan Liberty suka bayar.
Ta. Ai, to. Kuma ana saurare sosai da bisa ga dukkan alamu.
Ana saurare sosai, ana saurare sosai, sai dai daga baya kwatsam muna cikin yi muka samu kai a yanayi na coronavirus wanda ya ɗan dakatar da abubuwa a wannan lokacin.
Eh, haka. Oh, to, to. To har yanzu ba ku dawo ba kenan.
Eh, ba mu dawo ba sabida filin an samu wani shiri wanda, amma dai idan da a ce mun yi ci gaba da aiki za a samu yanda hilin da za a ba shirin.
Eh, oh, to. Eh, wato ba a ci gaba da ɗaukar drama ba.
Drama ba, har aka zo ta ƙure, lokaci bai samu ba wanda aka yi wani, har filin ya zama yana empty, aka cike shi da wani shirin.
Eh. To. Eh. To, na'am.
Wannan shi ya kawo cikas a cikin tafiyar shi shirin drama.
Eh. To wato kamar drama ce mai dogon zango kenan.
Drama ce mai dogon zango wanda mu
To, kun yi mata wa'adi ne na cewa kamar dama za a iya watanni kaza ko shekara ko fiye da haka?
eh to a yanayin da muka taho da labarin zai iya ɗaukan mu kamar shekara ɗaya bai ƙare ba, a riƙa sa a duk sati, sabida mu da kanmu ne wasu mu daga ciki suka ba da lokacinsu suke rubuta labarin.
To, ai, to. Eh. Mm, haka ne. To, to.
Eh, ba wani ne yake mamu a cikin drama duka, ba wani wanda daga waje ba mu wani gudunmuwa.
Na gane. Eh. Eh, duk 'ya'yan ƙungiyar ne.
Yau 'ya'yan ƙungiya ne, saboda mun ƙumshi a kowane ɓangare na cikin al'umma a cikin ita wannan ƙungiya ta Abokan Liberty.
Eh. To kai Alhaji Sa'adu Mai Magani, za a iya cewa ɗan jarida kake ya sa har da aka yi wannan ƙungiya aka ga dacewar ka yi shugabanci, koko kana nan dai a ɗan kasuwarka?
Shi to Malam Umar, ni ba ɗan jarida ba ne, kuma ɗan kasuwa ne, kuma ɗan kasuwan ma ƙarami.
Eh.
Amma dai sabida bibiyar labarai tun da na taso akwai alaƙa mai ƙarfi tun daga mahaifanmu mun iske suna da alaƙa da rediyo, muka zo mu ma muna yi.
Na. Haka ne sosai. Mm.
Wannan ne ya sanya wayewar da idan muka yi wani abin za ka iya cewa ko ma muna da alaƙa da aikin.
Haka ne.
Don duk abin da kake bibiya yau da kullum za ka samu ilimi a kan shi.
Eh, eh, sosai kuwa.
Wannan shine alaƙar ka.
To wannan ya mai da kusan da ita ƙungiyar ma'abota ɗin da taku ta Abokan Liberty ɗin kuma kun zama waɗansu a ƙananan 'yan jarida daga gefe. To amma mu kalli irin tasiri da taimakekeniya wajen ƙoƙarin haɗa kan al'umma don su gane wani abu da su ma 'yan jarida manufan kenan, a faɗakar da al'umma, a wayar da kansu, a ilmantar da su domin a gudu tare a tsira tare. Akwai abubuwan da musamman kuka fi mai da hankali gidajen jaridu su riƙa ɗauka saboda amfanin al'umma?
Ba shakka duk lokacin da muka ga wani abu cikin al'umma wanda ko yake barazana ko cutarwa, mukan yi ƙoƙari wurin kiraye-kiraye.
Mm.
Misali akwai gidajen rediyo da dama da za ka ji suna shiri na hattara hanya da yanayin da hanya take ciki.
Eh, haka ne. Eh.
To so da yawa idan muka ga wani yanayi a hanyoyin da muke ciki ko unguwanni, hanya ta lalace ko kuma wasu suna yin wani abin da yake cutar da mutanen da ke bin wannan hanyar, mukan yi kira a wannan yanayin na cewar gwamnati ya kamata Jami'an da ke da alhakin wannan abin su yi ƙoƙarin magance wuri kaza, ana samun wasu na kawo gosulan ko kuma wani yanayi na hanyar yake kawo wannan gosulan, gwamnati ta zo ta gyara.
Mm. To. Haka ne. Mm. To.
Kaga kuma irin share-share, ba zan manta ba, akwai nan Garki wani lokaci da aka tara wata bola ta yi yawa.
Mm.
Sakatare PRO na ita ƙungiyar Abokan Liberty, muna da alaƙa da shi darakta environmental na wancan lokacin, Alhaji Hassan Abakar, wani ɗan Zamfara ne.
Mm. Eh.
Kai tsaye an bola ta yi yawa ta addabi mutanen da ke rayuwa a wajejen.
Na'am. Eh.
Ya ɗaga waya ya kira shi yake koka mai cewar ga halin da ake ciki a unguwa kaza.
Mm.
Kwana ɗaya da yin abin aka turo motoci suka zo aka kwashe wannan. Duk daga cikin kiraye-kirayen da muke yi ne.
To. Eh, na gane. To.
Akwai ire-iren wannan da dama. Wani wurin za mu je, idan muka ziyarci wani mutum sai mu tuna a wuri kaza akwai abin da shi ya shafe shi, ya kamata ya kira ko kuma ya yi sa hannu a wuri kaza a yi wani tallafi a al'umma kaza.
Mm. Mm. To.
To ire-iren wannan dai suna nan da yawa wanda wani ba zai iya hitowa ba sai mun bayyana ma al'umma su, amma idan dama ta ba da mu in muka je muna yin kiran kuma muna ganin riba abin yana faru kasancewa a yanayin da ake.
Eh. Haka ne. Eh, eh, haka ne, haka ne sosai. To za mu iya cewa ya kuke yi wajen harhaɗa mambobin ƙungiyarku, kamar zama ake duk sati ko duk wata ko ya yanayin?
To ita kamar mu tsarinmu na ƙungiyar Abokan Liberty, muna zama a duk ƙarshen wata.
Eh.
Hanyar kuma da muke bi don sanar ma al'ummar mu, akwai shafukan sada zumunta da muke sakin sanarwa da kuma tura text na saƙo na waya da kuma sanarwa a ita kafan Liberty idan lokaci ya yi cewar ita ƙungiyar tana taro a rana kaza, a lokaci kaza, a wuri kaza.
Mm. Eh. To. Eh. To. To. Yayi. Eh. To. Eh.
Ta haka ne dukkan wanda ke cikin ƙungiyar da ma mai ra'ayi sai kaga ya halarci wajen kuma an tafi tare.
Eh.
Ba mu da wani bambanci a ita ƙungiyar Abokan Liberty, da wanda suka kafa ta na farko da wanda ya shigo yau, duka ɗaya muke.
Mm. To.
Gurin mu dai a haɗa kai mu ga ƙasar mu ta ci gaba.
Eh.
Gurin mu ga matasan mu sun zama wayu waɗanda suka san abin da suke yi, wanda ba za a yi amfani da wani matashin mu ba ta hanyar da za a ɓata tarbiyyar ƙasa ko kuma tattalin arzikin ƙasa.
Mm. Na gane.
Shine fafutukar da muke ta yi ba dare ba rana.
To.
Idan dan mu samu wani abu ne da tuni mun bar ƙungiyoyin da muke yi, tunda kusan shekara zan ce ni 15 zuwa yanzu ina harkar ƙungiyoyi a yankin Abuja.
To. Eh. Eh.
Amma ni ba zan iya cewa ba ga wani abin da na amfana akan ƙungiya, sai dai ni da nake kashe nawa da kuma damar lokata da muke bayarwa mu tafi wasu aikace-aikacen.
Eh, sai dai ma kai abin da za ka Eh, haka ne sosai.
Kuma wannan duk muna yi ne don kishin ƙasa da kuma ganin son cewar a ce arewanmu ta zama daidai da kowane yanki na duniya ma ba na Najeriya ba.
To amma kuna ƙoƙari wajen tunkarar gwamnati ta riƙa shigowa cikin harkokin ƙungiyoyin domin tallafa muku? Misali, ka yi maganar irin drama da kuke shirya, watakila idan gwamnati ta shigo likafa za ta iya ci gaba ya zama ba ma a rediyo ba, a talabijin kuna yin shirye-shirye wanda za su wayar da kan al'umma, ko ba ku fara wannan tunanin ba?
Ba fara ba ne ba mu yi ba, musamman idan ka kula jagororinmu na arewa.
Mm.
So da yawa idan ka tunkare su kana ƙarami ba su cika baka dama ba, bare ma har ka kai gare su ka kuma bayyana ƙudurin da kake da shi.
Eh. To. Eh.
Wasu mutanen, wasu da suke tare da su suna sa masu hijabi wanda in kai ƙoƙarin ganin su ba za su baka dama ba.
To.
Wanda baka haɗu da shi ba, ta ya za a ka bashi wani kokenka ko kuma koken al'ummar da kake tare da shi?
Eh, ita. Eh.
To wannan yana taka rawa gaskiya wajen dakushe mana karsashin da muke da shi.
Eh.
Sabida kamar ita wannan dirama daga ciki akwai wadda muka yi wadda gudunmuwa ce ga gwamnati kai tsaye. A lokacin corona akwai kala kashi biyu ce, akwai shafi ɓangare da ya shafi wayar mu al'umma kai akan yanayin da corona take ciki da wa'anda ke cewa babu ita da masu ɗauka da gangan ne, duk wasu abubuwa ne.
Mm. To. Oh, to, to.
Kaga wannan gwamnati muka ba gudunmuwa.
Mm. Haka ne.
Amma ko so ɗaya daidai da hukumar lafiya ba ta taɓa kiran ta ce ta ji saƙonmu ko kuma wata jinjina ko kuma an san muna yi.
Mm. Mm.
Idan da a ce ko da a kira mu ma a ce kai kun yi ƙoƙari, Allah saka da alkhairi, zai ƙara mana ƙarfin gwiwa gobe mu ƙara nazari.
Eh, babu. Eh, babu wannan ma. Eh, eh.
To babu ko ɗaya daga cikin irin wannan. Ba ma wai ko a bamu wani tallafi ba ko kuma ita kafar da ke sa saƙon a ɗauki nauyin wannan, a'a ba ma wannan ba.
To. Eh, eh.
A kira mu a jinjina mu ma akan abin da muka yi, gaskiya ba wanda ya yi mana haka.
To ba ka ganin tunda ku ne masu abu, a ce misali ƙungiya ce ta kafar yaɗa labarai, ba za ku yi amfani da wannan damar wajen isa ga muryar ku ta kai ga su mutanen da watakila ko kamar babban minista na Abuja da sauransu?
Eh to ai misali su kafai gudun wanda za su bamu na kai saƙonmu, muryarmu sun ba da, muryar ta je, amma inda ta je ne ba mu ga alamun ta yi fa'ida ba.
Mm. Eh, eh, sun ba ku, eh, na to, to. Oh, to, eh, to, na gane, eh, haka ne.
Ka fahimci ni? To shine sabi sun ɗauki saƙonninmu sun yaɗa.
To, eh, eh, inda za su iya yi kenan, haka ne, eh,
Kaga su iya abin da za su iya yi sun yi, kuma mu kuma abin da za mu iya yi mun yi.
eh,
To abin da nake nufi, su ɓangaren gwamnati ko a ce hukumar lafiya a kan wannan shirin na drama da ya shafi corona a wannan lokacin, sai a ce yau ba ma ministan lafiya ba, wani daga ɓangaren hukumar ma an kirawo mu ko kuma an kirawo kafan Liberty, wannan mutane da suka yi wannan drama sun yi ƙoƙari kuma muna ƙarfafa musu gwiwa.
mm, mm, mm. To, eh, eh, ƙwarai sosai kuwa, na gane.
Kaga za su ba mu ƙarfin gwiwa saboda wanda muke yi don shi ya sani.
Eh,
Za mu ƙara faɗaɗa tunani da basira da ilimi akan abin.
mm, eh, haka ne.
To amma duk abin da kake yi ba wanda ka ba gudunmawa bai damu da kai ba, sai ka ga abin kamar ba a bai yi muhimmanci ba.
Eh, gaskiya ne.
Duk da dai al'umma da suka saurara suna yabawa kuma suna jinjinawa da fatan alkhairi.
Mm,
Amma da a ce a wannan lokacin hukumomi sun ɗan sa baki, to za mu ƙara himma a kai.
mm, gaskiya ne. To ya batun mata a cikin irin wannan gwagwarmaya, akwai mata cikin tafiyar koko maza zalla kuke?
Malam Umar, ita ƙungiyarmu kusan idan an kasa 10, kashi 3 mata ne, 7 ke maza.
To, eh, maza, eh, a lallai suna da yawa kuwa.
Sabida muna da shugabanci na mata, akwai shugaban mata da mataimakiyarta. A ƙoƙarin a gudu tare a tafi tare, a auditor general ma na ƙungiyar mace ce.
Mm. Babbar mai bincike.
Yauwa, assistant financial mataimakin sakatariyar kuɗi ita ma mace ce.
To, eh, na kuɗi. To, to, to.
Akwai dai mukamai da dama, akwai masu ba da shawara mata da kuma abin nan, duka muna tafiya tare a matsayin 'yan gwagwarmaya guda waɗanda muka sadaukar da kawunanmu don ganin ƙasa ta ci gaba.
Eh, to, eh, eh,
Shi yasa ba mu da wani bambancin jinsi ko ƙabila ko wani addini ma a cikin tafiya.
eh, a cikin tafiyar. To,
Don ka same mu za ka samu a kwanan nan mun kai ma Sheikh Ibrahim Bakari ziyara babban masallacin Juma'a na tarayya.
oh, na babban masallacin tarayya, eh, eh,
Mun kai mai ziyara, mun nemi goyon bayan shi kuma ya yi addu'a, ya nuna farin cikin shi da jin daɗi.
ta, eh,
Kuma mun kai mu kafin shi Nura Kala a cire shi daga masallacin shi na abin yan majalafo, mun kai ziyara a wurin shi.
eh, haka, eh, na Apo, eh, to,
To wata rana za ka iya samun mu a haka haka mun kai ziyara a wani fasto ma wanda ba musulmi ba, saboda ƙoƙarin dai haɗa kan ƙasa ta zama al'umma ɗaya.
eh, haka ne, eh, to, kan al'umma, eh, haka ne.
Shine fafutukar da muke yi kawai.
To amma wane harshe kuke amfani da shi a wajen harkokin gudanar da ƙungiyar ko mitin ko taruka da kuke, harshen Hausa ne kuka zaɓa ko ana haɗawa da Turanci?
Gaskiya muna duka a mu'amalar da muke yi a ƙungiyance da harshen Hausa muke, sabida kusan wa'anda ma ba Hausawan ba suna jin Hausan a ciki, shi yasa muke mu'amala da kuma harshen.
Na'am. Eh, na'am.
Idan ma an misalta kusan 9 cikin 10 Hausawa ne ko Hausa Fulani, wanda kaga a matsayin Hausa muke gaba ɗaya.
Mm. To, eh, haka, na'am. Eh, sosai kuwa.
To shi yasa duka abubuwan da muke yi da akan Hausa muke yin shi.
To amma idan kuna tunanin faɗaɗa ita wannan ƙungiya ta shiga kudanci, ko ba ku fara wannan tunani ba, watakila za a sake duba yanayin harshen da zai haɗa kan ƙasa ɗin gaba ɗaya.
Eh to yanzu dai muna da wa'anda muke mu'amala da su a wasu jihohi na kudancin Najeriya kamar Lagos, Port Harcourt, amma duka da dai Hausa da muke yi.
Mm. Mm. Hausa ce, eh.
Kuma kusan su ma dai Hausawa ne da ke zaune can.
Mazauna can, na gane.
To amma ba mu kai ga fara nazarin ya za a yi mu faɗaɗa ta ta zama cewar ta ƙumshi kamar harshen Turanci da ita ƙasa take amfani da shi a gwamnatance.
Eh, amfani da ita, eh, haka ne.
Amma a sannu insha Allahu za mu faɗaɗa tunani akan haka na ganin cewar mun amfana da juna ta kowane ɓangare a ƙasa.
Na. Eh, ɓangare na. To akwai kuma batun a taruka da kuke yi wadda ita wannan ƙungiya take yi, ban sani ba ko shekara-shekara ne, inda kuke zaƙulo a fitattun mutane daban-daban kuna ba su lambobin yabo da karramawa. Shi kuma yaya wannan tsarin yake?
Eh, wannan ma a ita ƙungiyar tana yi a shekara-shekara ne. Ta yi kashi na biyu, ta yi shekaran da ya wuce a watan uku, a wannan shekaran ma ta yi a watan uku ɗin.
Mm. Mm. To.
Mun yi wannan shekarar a watan 17 ga watan uku.
Oh, to, to.
To wannan sabida ƙoƙarin da muke yi na ganin cewar duk wanda ya yi abin kirki a jinjina mai domin wani ya koya, shi kuma ya ƙara himma a kan wanda yake yi.
Eh, ya kamata a yaba masa. Eh. Eh, haka ne.
Ta haka ne muke nazari a tun daga kan kawai duk ɗan ƙasa, ba mu da wani ɓangaranci ko ma'aikacin gwamnati ko ɗan siyasa ko basarake, duk dai wanda muka ga a matsayinmu na masu bibiyar kafafen yaɗa labarai ya yi wani yana wata bajinta ko da a unguwarsu ne, to muna iya zaƙulo shi domin mu karrama shi, mu nuna ma al'ummar duniya wannan mutum a yankin da yake ga irin ƙwazon da yake ma mutanen da yake tare da su.
Mm. Eh, to. Eh. To shugaba, kafin mu nausa cikin wannan batu, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci.
Na
Idan muka dawo sai mu ɗora daga nan inda ka fara yin wannan shimfiɗa na yadda kuke zaƙulo fitattun mutane don karrama su.
ba da masha.
To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da shugaban ƙungiyar Abokan Liberty, wato Alhaji Sa'adu Umar Mai Magani, wanda kuma muke dubawa akan a batun da ya shafi a tasiri da kuma muhimmancin haɗin kai ga ƙungiyoyi kenan na al'ummar ƙasa.
Masha.
To a daidai wannan lokaci za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku jira mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Ploti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma.
To haka yake masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Idan yanzu kuka shigo to kuna tare ne da Kaftan TV Hausa, wato kasancewar maudu'in da muke tattaunawa ya ja hankali na. Kuna tare da Kaftan TV Hausa wanda wato ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja, kuma akan decoder Star Times ta wato lambobi 142 ko kuma 414. To kafin tafiya hutun rabin lokacin muna tattaunawa ne tare da shugaban ƙungiyar Abokan Liberty, wato Alhaji Sa'ad Umar Mai Magani, wanda kuma muke tattaunawa akan maudu'in da ya shafi harkokin ƙungiyoyi da haɗin kan al'umma a ƙasa. To ciyaman, barkanmu da dawowa.
Malam Umar, barka ka dai.
To madalla. To mun ka fara ɗauko bayani akan yadda kuke shirya taruka shekara-shekara domin jinjinawa tare da karrama fitattun mutane, sai lokacin tafiya hutu yayi. Ko za ka koma da bayan mu sake ɗorawa?
Na'am. A mukan nazari matsayinmu na masu bibiya Kafafen yaɗa labarai don ganin a wace irin rawa mutane suka taka a shekara.
Mm.
Ta haka ne muke fitar da mutanen da suka yi fice ta ba al'umma gudunmuwa ko kuma ƙasa.
Mm. Mm. Mm.
Sai mu zaƙulo su domin karrama su, ya zama na baya masu kwaɗayin irin wannan zai ƙara musu himma, su ma kuma da aka yi ma wannan ɗin za su san abin da suke yi ashe yana da fa'ida, sai su ƙara ƙwazo a kan yadda suke yi.
Eh, haka. Eh, sosai. Eh, sai su ƙara. Haka ne.
To muna zauna ne mu nazari, mu bi musamman jihohin arewa ɗaya bayan ɗaya, sai mu ga ai a wuri kaza idan muna bibiya matsayinmu na masu bibiyar kafafen yaɗa labarai, za ka ji wane yana kaza yana kaza.
Mm. Eh, haka ne.
Ba wai mun takaita a cikin babban birnin tarayya ba ne da muke tahiyar da ƙungiya, a arewa gaba ɗaya ko ma a ƙasa.
Eh, to. To.
Don a wannan karan mun ɗauko wata inyamura sabida rawar da take takawa a wata cibiyarta ta tallafa ma mata da ƙananan yara.
To. Ah. To. To.
Wadda rawar da ta taka ɗin ne da muke bibiya, muna bibiyar ta a shafukanta da kuma kafafen yaɗa labarai, sai muka ga tana ƙwazo, kuma ita ma gurinta kawai ta ga al'umma ƙasar sun ci gaba, ba wai yankinta ba ko ƙabilarta.
Mm. To. Eh, ita ma an karrama ta.
Ita ma an karrama ta. To ta haka ne muke zaƙulo mutane ɗaya bayan ɗaya, sai mu yi taro, babban taro na shekara, sai mu karrama su kuma mu yi lancin ɗin kalanda 'yan ƙungiyar, sabida wa'anda ba su san fuskokin wasu ba daga cikinmu ko kuma na waje su san in suna jin muryar wane, wannan shine wane.
Mm. Mm. Eh, oh, to, to, eh.
Ta haka dai abubuwan suke tafiya a kowace shekara.
To.
Yanzu mun yi karo na biyu, kuma insha Allah muna fatan za mu ci gaba da yin haka yawa duk shekara, sabida abin mun fahimci duk da dai mu a kanmu ba riba muke ci ba, amma sabida yana abin da muke saƙon da muke so ya je ga jama'a yana kaiwa, kaga shine riban mu.
To. Eh, duk shekara. To, eh. Eh. To amma wannan kalanda da ake ba lancin ne manyan baƙi sukan ba da wani gwargwadon kaman tallafi na ƙungiyar ba ko ko?
Haka abin yake tafiya, amma a matsayinka na ɗan jarida ka san yanayin da 'yan siyasan mu suke tafiya ko kuma mutanenmu, a wanda za su kaga a bayyane sun yi alkawali, amma abubuwan kuma sai ka ga ba haka yake tafiya ba.
Mm. Eh. Eh, eh, haka ne. Eh. To, wani zai ce ya sayi kalanda dubu kaza ko watakila miliyan kaza amma
To amma yawwa ka shafi ka dubu kaza to amma kuma ba sai ka ga abin ba haka ba ne ba.
To wannan zai zama kamar ai ku shugabanni za ku riƙa samun ƙalubale na ganin cewa gashi an gaya wa duniya ga abin da aka yi alkawari.
Eh,
Kuna samun irin wannan ƙalubale?
akwai ƙalubale, amma kasancewar duk abin da muke yi ba ma yin wani abu a rufe, a bayyane ake tafiyar da komai a cikinmu da shugabannin da waɗanda ake shugabanta.
Oho, to, eh, na, to, eh.
Idan muka tai hilin ƙungiyar, dawowa muke ɗaya, ba wai wane kai shugaba ba ne kai ta hura hanci dan an ce kai ne ciyaman ko kai ne kaza.
Mm, eh, to, eh, oh, to, na, to, eh, komai buɗe ake yin sa.
To shi yasa abin yawwa komai muna fayyace ma junanmu abubuwan da ke faruwa, shi yasa abubuwan suke zo mana da sauƙi.
Mm. To.
Wannan shi.
To amma kamar irin mutanen da kukan gayyato, kun yi shekara biyu kenan yanzu, shekara ta biyu ana maganar dai ta uku ma kenan da za ku yi.
Eh, insha Allah.
Waɗanne irin fitattun mutane za ka iya ɗan kwatanta mana irin waɗanda kuka taɓa zaƙulowa ko na farkon ku a na biyu?
Eh to a na farko zan iya cewa akwai fitattun mutane wanda kuma a bayyane idan muka faɗa kowa ya san cancanta ce muka bi, ba kwaɗayin wai wani abu ba daga wajensu.
Na'am. Eh, to.
Akwai barista Mai Nasara Umar Kogo, akwai Hajiya Fatima Gwani, wata tsohuwar ambasada, akwai
To, eh. Eh. Eh, haka sosai.
shi mai gidan rediyo na talabijin da TV na Liberty, Alhaji Tijjani Ramalan.
To, eh, Alhaji Tijjani Ramalan ko? Mm.
To akwai ire-irensu dai wa'anda mun diba a cikin al'umma wace irin rawa suka ba da, wace gudunmuwa suka ba al'umma ko wace gudunmuwa suka bai wa ƙasar kanta, muka zaƙulo su.
Oh, to, eh. Eh, na'am.
A wannan shekara akwai irin su gwamnan Katsina, Aminu Bello Masari.
Eh. To,
Mun ɗauko shi ba wai kasancewa shi yana gwamna ba, sai irin yadda muke ganin yana damuwa da irin abubuwan da ke faruwa a Katsina State.
Eh. Faruwa a jiharsa. Oh, to.
Idan aka kai hari za ka ga idan Gwamnan Katsina ya hito yana bayani, kai kanka idan kana da tausayi sai ka tausaya mai irin yanda yake nuna damuwarsa akan abin da ya faru da al'umma.
Mm. Tausaya masa to. Eh. Duk da dai ba a magance matsalolin ba amma
Duk da ba a magance ba, amma mutum ya nuna damuwarka damuwar shi ce wani abu ne. Idan ka kula wasu daga cikin shugabannin za ka ga abin kaman ba a ƙasashensu bai dame su ba, kaman ba a ƙasarsu ake yi ba.
eh bai ma dame su ba. Eh. Eh, wani ma ana kai hare-hare ya ma fice ƙasar.
Ya ta hau jirgi ya bar ƙasai.
Mm.
To kaga shi da ya nuna damuwa, ko da bai iya cin nasarar magancewa ba, muna ganin cewar idan da Allah zai ba shi dama zai iya magancewa.
Mm. Eh.
Akwai banda shi, akwai ita wannan matar da nake magana.
Eh, ita Ibo ɗin da ka ce kun.
Yawwa, akwai kuma wani ɗan kasuwa ana ce mai Alhaji, sunan fa ya shiga man, sai kuma wani barista ɗan Lami, wani ɗan Filato ne, shi kuma mutum ne gaskiya mai ƙwazo wajen musamman ga al'ummar shi.
Eh. To. Mm.
A yanda muna tare da mutanen da suka hito a yankinsa, muna samun bayanin irin gudunmuwar da yake ba da ta yankinsu.
Eh. To, to, na'am.
To wannan ya burge mu, yasa muka jawo shi daga cikin waɗanda za a karrama.
Eh.
Akwai ire-irensu da dama dai wanda gaskiya ba wai muna yi ba ne don neman wani suna ko kuɗi.
Eh.
Muna yi ne dai kamar yadda na faɗa don karsasa sauran al'umma su ma su taso su ci gaba da irin wannan abin alkhairin da ake yi.
Eh, na'am, su tashi su eh sosai. To kamar ministan Abuja fa shi ko layi bai kawo kansa.
A ministan Abuja, abin da yake faruwa a sore a wancan shekarai mun sanya ita ƙaramar minista a ita Abuja, a Hajiya Ramatu kenan ko Tijani.
Mm. To ta Abuja. Oh, na'am. Eh, Tijjani.
To mun sanya ta a ciki, duk da dai muna sa ran award ɗin ya kai a hannunta, amma mu ba mu yi ido da ido da ita ba.
Eh. To, na'am.
Ba zan manta ba, a wancan lokacin ita Hajiya Fatima Gwani ta karɓa a mamadinta a matsayin za ta kai mata.
Oh. Eh, na'am.
To kuma ina da yaƙinin insha Allahu an kai mata.
An kai mata, eh.
To in dai ya ji hannunta, mu buƙata ta biya, ta san abubuwan da take yi muna bibiya, kuma mun san ta yi abin alkhairi din.
Ta biya, eh. To amma wataƙila rashin ji daga gare ta ko ta bugo ta ce ta ji daɗi ko ta gani ko ma ta tuntuɓi gidan rediyo na ko talabijin na Liberty ɗin, wannan baya nuna muku kamar saƙon ne bai isa ba.
Ta gani talabijin Muna da shakku akan isar shi ko rashin isar shi gaskiya.
Mm, mm.
To amma kasancewar ita dai ta ce ta yi alkawalin za ta kai, shi yasa muke da yaƙinin cewar kawai ta kai mata.
Eh, za ta kai, eh, haka ne. Eh, to amma shi idan muka dawo kan shi gwamnan Katsina ya zo ne?
Abin da ya faru bai samu halatta ba, kasancewar a ranar sun kwana a wurin taro na APC na fitar da gwani na ɗan takara, wanda sun yi kusan kwana 2 a wannan wurin.
Eh. To, eh, haka, eh, lallai.
Kuma washe gari da suka tashi a ranar ma nan suka kwana, sun tashi kuma daga ƙarfe 10 muka je wannan zama.
Ah, to ba zai yi ba.
To wannan shine dalilan da ya sa shi mai girma gwamnan Katsina bai samu zowa ba.
Mm. Bai samu zuwa ba. Eh, to.
Amma dai muna nan insha Allahu za mu sada shi da shi kafin 'yan kwanukan da suka rage.
Oh, shi ba a aika masa ba tukuna.
Ba a aika mai ba, yana hannu, ba wani wakili da ya zo a mamadinsa.
Oh, to kuma ba wani wakili da ya zo ya karɓa. Eh, na'am. To, duba dai da irin aikace-aikacen da a baya mun yi shimfiɗa a kan cewa ku ɗin ma da kuke bibiyan kafafen yaɗa labarai kuma tamkar 'yan jarida ɗin kuke. Yaya kuke tattauna irin matsalolin da a ƙasa ke ciki da suka shafi misali harkokin siyasa, harkokin cin hanci da rashawa, harkokin rashin tsaro da ake fama, duk kuna tattauna irin waɗannan? Kuma ya kuke yi wajen matsin lamba ga su gidajen jaridun da su 'yan siyasa wajen ganin sai an aiwatar da wani abu, musamman kamar ilimi, batun yajin aiki da sauransu, ko ba kwa shiga duka cikin irin waɗannan?
Mukan ke shiga, sabida sau da yawa idan za mu yi taro na ƙarshen wata, mukan gayyato wani masani akan fannin ilimi ko masani a fannin tsaro ko kuma masani a siyasa, sai ya zo ya mana fashin baki.
Eh. To, oh, ta ta. Eh. To.
A wannan wurin mukan ɗauko su wakilan Liberty su ɗauki rahoto, mu ma kuma mukan bi mu yi tafin ɗin abubuwan da ya sai mu posting a matsayin gudunmuwanmu a kafafen yaɗa labarai, sadarwa na intanet.
To. Ah, to, to. Eh. Na ji. Mm, mm.
To wannan kaga alamu ne na cewar abubuwan da ake yi Suna damuwanmu kuma muna tsokaci a kansu na ganin cewar gwamnati ta magance su.
Mm. Eh.
Musamman a kan fannin tsaro, mun sha gayyato irin su a Kwamar Salihu Ɗantata su zo su yi mana tsokaci a kan yanayin haka.
Oh, to. Eh, haka ne.
A kan fannin ilimi mun sha gayyato irin su a wannan Faruk Pipi Faruk na Jami'a Abuja, da kuma fannin ita ƙasa, yanayin ƙasa, irin su Ibrahim Gamawa su zo su yi mana fashin baki, wanda kuma duka abubuwan da suka yi a take.
Oh, to, to. Eh. To. Eh. Ɓangaren shari'a fa ko ba ku taɓa gayyato shi mai nasara?
A ɓangaren shari'a ba mai nasara bai samu damar halatta ba a wurin irin wa'annan tarurrukan, amma kamar taronmu na shekara, duk shekara da shi ake yi, wanda a wannan shekara ma shine matsayin da mai gabatarwa a wurin.
Eh. Eh. Mm. Oh, da shi ake yi to. Oh, to babban mai jawabi ko mai gabatar?
A shi ne dai a matsayin mai gabatarwa, wanda shi Gamawa shine babban bako, Sheikh Khalid shine mai jawabi a wurin.
Oh, oh, mai gabatarwa to na'am. Eh. Eh, na'am. To.
Mun dai gayyato manyan mutane masu da
Shi Malam Nura Khalid da aka sauke a Toto.
sabida mun yi taron da kwana 5 ne ma aka sauke shi daga wannan.
Oh, to, bayan taron aka sauke shi ko gabanin taron da kwana?
Bayan taron da kwana 5 ne aka sauke shi daga masallaci.
To, to now. To waɗannan membobi naku ta yaya kuka haɗu har kuka zama wannan ƙungiya? Ma dama masu kira ne na a cikin shirye-shiryen gidan jaridar ko kuwa yaya aka yi har ka samu nasarar haɗa kan mutane? Sannan kuma baya ga wannan sai mu ji ko akwai alƙaluma na adadin membobin naku da kuke da shi a halin yanzu.
A halin da muke, masu kiran waya su suka asasa ƙungiya, amma mafi yawa daga ciki ba masu kiran waya ba ne ba a gidan rediyo, a kowane ma gidan rediyo.
To na. To, na'am. Eh, eh,
Masu ra'ayin dai ita ƙungiyar ne, sabida wani in ya gabatar da kan shi ma a wani wurin ba wanda ya san shi, sabida amma kamar masu yawan kiran a rediyon, masu bibiyan su, duk lokacin da wani zai gabatar da kai ne, a za a ce dama kai ne wane, saboda sunan shi ya riga ya kai wurin mutane kafin a gan shi.
eh, eh, mm, eh, oh, to, eh, haka ne sosai kuwa.
To kuma a ranar farko da muka ƙaddamar da ita ƙungiyar a matsayin ƙungiya, ba zan manta ba, a take sai da muka sama da mutum kusan mutum 100 ya mallaki fom ɗin ƙungiyar a ranar farko ma da aka ƙaddamar da ita.
Mm, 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 mm. To, to,
Sabida yadda muka ɗauki tsawon lokaci, ita kafar Liberty ta ba da dama ana sanarwa na ƙaddamar da ƙungiyar, wanda al'umma da yawa sun yi tururuwar zowar su shiga cikin ƙungiyar gaskiya a wannan lokacin ma, banda daga baya aƙalla yanzu dai muna da mambobi sama da mutum 200 a ita wannan ƙungiyar ta Abokan Liberty, sama da 200 a iya Abuja.
eh, eh, to, to, na, a'a, to, to sama da 200. To ya ake yi wajen samun kuɗin shiga na yadda ake tafiyar da watakila kama wuraren da kuke yin taruka duk ƙarshen wata, watakila da sayan abubuwan da za a ci a sha da sauran irin waɗannan, tunda ka yi bayanin cewa 'yan siyasa ba su shigo cikin lamarin ba.
To gaskiya yadda mu da kanmu ne muke ajiye ma kanmu ɗan wani abin da bai kai ya kawo ba.
To, eh,
Amma sabida Allah ya albarkace mu da yawa, ɗan abin bai da yawa, da shi ne muke ɗaukar ɗawainiyar ƙungiyar.
mm,
Idan wani ya samu ƙaruwa ko suna ko aure, har mu ɗan tallafa masa wani abin da bai kai ya kawo ba a ciki.
to, to, ai, to, to,
Idan za mu yi wata 'yar tafiya da muke ganin ya dace a ce ba kowa ba a jihun shi yayi, mu ɗauke mu nauyin kawunan mu a ciki.
mm, mm, to,
To abin dai saboda yanayin ɗawainiyar sun yawa ya ba zai taru ba, amma dai ita ƙungiyar kuma tana ɗaukar nauyin kanta da kanta insha Allah.
to, now. To yanzu sai mu kalli nasarori da yanzu ƙungiyar kace tana neman shekara 3. Mu kalli nasarorin da kuka cimma a cikin wannan yanayi, wanda kuma za a ce ƙungiyar bata a shaida wani shugabanci ba da za a ce an yi mata a baya sai kai, wanda kai ne shugaban. Ba mu san shekaru nawa ne ake yi ma a tsarin karɓa-karɓa kuke ko shugabanni suna da wa'adi da in aka ƙare watakila za a yi zaɓe, amma dai bari mu fara da jin nasarorin da ƙungiyar ta samu.
Hau za a zaɓi. To ba shakka ƙungiyar Abokan Liberty ta samu nasarori.
Na'am.
Babban nasara ta farko Shine haɗin kan da muka samu.
Na'am.
Yadda muka haɗa kanmu har muka zama ƙungiyar.
Mm.
Ba abu ne ba mai sauƙi gari irin Abuja wanda kowa ya zo a kan neman yauwa, mai aiki, mai kasuwa, mai dai sauransu, har ka samu nasara haɗa kan wasu al'umma ku zo a matsayin ƙungiya.
Hankalin kowa akan neman abinci. Eh, haka, eh. Mm. Mm.
Wannan kaɗai ba ƙaramar nasara ba ce ba.
Haka ne.
Nasara ta biyu, irin yadda muke tafiyar da ƙungiyar tsawon shekaru 3, a duk da ƙalubale da muke fuskanta irin na tsarinmu na Hausa Fulani, wanda kowa ya sani in yau za ku fara wani abu ba da daɗewa ba za a fara jin a ƙorafe-ƙorafe da to Allah cikin ikonsa ya ƙaddara har yanzu muna a matsayin ƙungiyar, ba wani abin da ya zo ya kawo rarrabuwar kawunanmu.
Eh. Wata hayaniya, eh, haka, eh. Babu wani ƙorafi. To. Mm. To, to.
Kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba.
Eh, ba a yi maka tawaye ba ke.
To kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba.
Eh, na'am.
To akwai ire-iren, ba shakka dai mun samu nasarori da dama, ko irin wannan shirya tarukan da muke yi na shekara-shekara ai ba ƙaramin nasara ba ce ba.
Mm. Mm. Mm.
Wanda idan ka ga misali taron wancan, kai ka ce gwamnati ne ta ɗauki nauyin shirya shi, yanayin da aka shirya, kuma mu ne a ajihunmu muka shirya abinmu da kanmu ba tare ma da samun wata gudunmawa daga wani mutum ba ma, ba ma gwamnati ba.
Eh. Eh, nauyin taron. To, alhalin ku ne kuka shirya, eh. Ah, to, to. Eh, haka ne. To.
Kaga wannan ba ƙaramin nasarori ba ne ba gaskiya.
Eh.
Ba shakka mun samu nasarori 100%, ko da dai akwai ƙalubalen ba su yi tasiri ba akan nasarorin da muka samu.
Eh. Eh, na'am. To kamar ɓangaren abin da ya shafi shahara fa, domin yawanci wanda ke nan zaune a birnin tarayya, idan masu musamman dai masu bibiyar kafafen yaɗa labarai, misali rediyo da ana jin Sa'adu Mai Magani, Sa'adu Mai Magani.
Yaɗa labarai.
Mutane sukan nuna mamaki idan suka haɗu da kai, ce a ai kai ne, ko a wajen taruka misali.
A ba shakka akwai wannan, sabida kafin ma mu kafa wannan ƙungiyar muna mu'amala da kafafen yaɗa labarai na waje, wanda sunanmu ya dama ya riga ba ya ma game duniya ba, ba gida Najeriya ba.
Eh, to. Eh, haka, ba ma cikin gida kawai ba, eh, sosai.
A kan hakan wani lokacin idan mutum ya je wuri ya gabatar da kai ne, za ka ji ana ma, a kai dama kai ne wane, dama kai ne wane.
Oh, dama eh. Na'am. Eh.
To kuma musamman yanzu da aka samu ci gaba na social media, wanda wani za ku daɗe ka san shi a foton shi ka abin nan, amma ba ku taɓa haɗuwa gaba da gaba ba.
Mm. Eh, haka. Eh, sosai haka ne.
Wani da kawai zai ganka ya gane, a wane ne ai wannan, kuma kai ba ku taɓa haɗuwa da shi ba.
Haɗuwa ba, eh, haka ne.
To akwai wannan da yawa gaskiya.
So wannan yana ɗan baka wani ɗan nishaɗi haka na wataƙila eh.
Yana ƙarfafa min ma gwiwa ta cewar a ashe ana bibiyar mu. Ba zan mance ba sadda muna a ita ƙungiyar ma'abota, mun taɓa wakiltar ita ƙungiyar a wani taro a Katsina da wata ƙungiya ta gayyace mu.
Eh. Mm.
Suna mu'amala da muna ƙawance dai da su suka gayyace mu.
To. Eh, na ji to.
To mun ziyarci wasu gidajen rediyo wurin gabatar da kai haka, duk inda na abun nan sai in ji, a wai kai ne wane, saboda lokacin su bishin suna jonawa da bishin na Katsina idan ana shiri za a to wannan duk ya sa sunayenmu ma, wanda dai ni gaskiya kusan mutanen da nake a garinmu ma wasu sun sanni a nan ne ta sanadiyar irin wa'annan abubuwan, wanda a gidan da muke tare muka taso ba su sanni ba ma.
Eh. Dama kai ne da. Eh, haka, eh, sosai kuwa sosai. Mm. Eh, oh, to, to. Eh, haka ne ma ba su sani ba, eh, sosai kuwa. To sai kuma ƙalubale, wataƙila akwai abubuwan da ke ci maka tuwo a ƙwarya a jagorancin wannan ƙungiya da in ka tuna ba ka jin daɗinsu.
Eh, wato ƙalubalen ba zai wuce irin yadda a shugabanninmu na arewa ba su cika jawo irin wa'annan ƙungiyoyin namu ƙananu ba suna mu'amala da su.
Mm. Oh, oh, to, to, na.
Saɓanin yadda muke ganin kamar maƙwabtanmu na kudancin Najeriya, ƙananun ƙungiyoyi za ka ga suna samun gudunmuwa yauwa da gwamnoni da sarakunansu da kowa.
Eh, mm. Mm. Suna zama da gwamnoninsu ma, eh. Eh.
Amma a yau idan ka ce kana son ganin wani ɗan siyasa a arewa, in dai ba irin lokacin an kaɗa guguwar siyasa ta kaɗa ba, to ƙwanda ka ce za ka taimaka ƙasa ya hiye ma sauƙi.
Mm. Eh, da wuya, eh. Makka ƙasa.
To lallai shugaba.
Saboda yanayin abun ba su ɗauke shi da sauƙi ba, da ka je a ƙudurin ka kai a shawarwarin al'umma, sai su riƙa fassara ka da kai ka zo kawo matsalolin ƙashin kanka ne ko ban dai fahimce su ba.
Eh. Eh, na'am. Ah, to, na gane. Eh.
Wanda wannan ɗin yana hana su ba da dama, kuma a irin wannan damammakin ne idan da suna badawa za su iya samun bayanan da wa'anda suke tare da su ba za su ba su ba, sabida wa'anda suke tare da su wasunsu ba sa da ma'amala da mutanen da abubuwan suka shafa, ba sa shiga cikin mutane su ga irin abubuwan da ke faruwa, ba su ganin, kuma in ma sun sani ba za su yadda su faɗa masu ba, don suna ganin su ba shi ba ne ba a gabansu.
Mm. Eh. Eh, na gane. Oh, to, to. Eh. Eh, na gane.
A kirana dai kawai ga su shugabanninmu na arewa, musamman 'yan siyasa, ya dace su riƙa ba ƙungiyoyi irin wa'annan na fararen hula dama domin su riƙa ganawa da su, za su riƙa kawo masu ƙorafe-ƙorafen mutane da kuma halin da yankunan su suke ciki, ta yadda za su samu damar idan ɗan majalisa ne ya samu damar da zai je majalisa ya kai ƙuduri akan al'ummarsa.
To. Na'am. Mm. Eh. Eh, na'am. Mm, to, na'am.
Amma in ka daɗe ƙofar ka baka yadda ka ga kowa ba, ta ya za a yi ka san halin da mutane suke,
Eh. Ake ciki. Kowa ma har a baka shawarwarin ma da.
har a baka shawarwarin da kuma za ka inganta rayuwar al'umma?
Mm, mm.
Saboda haka ya dace gaskiya wannan tsarin da suke a sama su canza, su buɗe ƙofar su, su kuma jawo irin ƙungiyoyi irin wa'annan su riƙa mu'amala da su, don ta haka ne za su iya sanin halin da ƙasa take.
Na'am.
Don kamar mu yanzu, duk da nake gaya maka ba mu taɓa samun wani tallafi daga gwamnati ko wani babban mutum ko ɗan siyasa ba, muna da kwamiti musamman a wannan ƙungiyar tamu ta Abokan Liberty na tallafa wa marayu da marasa ƙarfi, wanda kwamitin nan yana da ɗan abubuwan da muke tanadawa yana ajiye.
Eh. Na'am. Eh. To. To, to.
To idan da yanzu wasu za su shigo, kan ma kasu ce su ba mu, sai su ce ina wannan kwamitin, suna so su dafa su waye kuma marayun.
Oh. Eh, eh, eh.
Mu mun san inda wa'annan mutanen suke, su zo a tallafa musu, kuma mun san irin mutanen da ya kamata idan aka dafa masu za su amfanar da al'umma.
Za a nuna musu marayun. Oh, to, to. To.
To amma sun daɗa ƙofofinsu,
Na'am. To lallai akwai ƙalubale sosai.
kaga akwai ƙalubale.
To Allah ya ba su ikon buɗe ƙofofin wataƙila ta yadda za ku kai gare su.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Na
To shugaba, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna a cikin abin da ya shafi irin wannan gwagwarmaya na ƙungiyoyi don ganin an haɗa kan al'umma. Da fatan Allah ya taya, Allah kuma ya ƙara jagoranci.
amin. Amin, na gode Malam Umar. Amin, na gode, Allah sani.
To masu kallonmu, da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan shiri ta kankama tare da shugaban wato wannan ƙungiya ta Abokan Liberty, wato Alhaji Sa'adu Umar Mai Magani, wanda kuma muka tattauna akan wannan maudu'i na yadda wato ƙungiyoyi za su iya haɓaka ci gaban al'umma su wato ta hanyar taimakon kafafen yaɗa labarai a faɗin Najeriya har ma a wajenta, wanda kuma na tabbata an ɗauki abubuwa ɗaya, biyu, uku a cikin tattaunawar waɗanda na tabbata za su amfanar da mu. To duka-duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin saboda lokacin ya yi mana halinsa. To a madadin shi bakon namu da kuma ma'aikatan da suka sanya hannu, musamman shugaban tawagar masu kamara na wannan zaure wato Suleiman Hassan, da kuma Mr. Gerald wanda ya haɗa mu da ku har shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi. Ni da na jagoranci shirin wato Umar Muhammad Gombe nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asalam.